Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Ga mu da ci gaban wannan shiri namu da muka ɗau alƙawarin kawo muku tarihin iyayen muminai, wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY, a inda a shirinmu da ya gabata muka kawo muku ainihin tarihin Nana Khadija radiyallahu anha, kuma muka ɗau alƙawarin cewa a nan gaba za mu kawo muku shirinmu na gaba zai kasance tarihin Nana Saudatu bintu Zam'an. To insha Allah za mu fara wannan shiri kamar haka. Kafin ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato tarihin Nana Saudatu bintu Zam'a kafin ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mijin Nana Saudatu kafin ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Sakaranu bin Amr. Sakaranu bin Amr tana daga cikin farkon waɗanda suka musulunta a Maka. Ta yi hijira ta biyu zuwa Habasha ita da mijinta, kuma tana daga cikin matan da suka yi mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mijinta ya rasu a Maka bayan sun dawo daga hijirar da suka yi zuwa Habasha. Aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato auren Nana Saudatu bintu Zam'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. An sami lokaci mai tsawo bayan rasuwar Nana Khadija ba tare da an ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganar aure ba. To akwai wata dattijuwa daga cikin muminai wadda ake kiranta Kaulatu bintu Hakim. Kaulatu bintu Hakim. Wannan baiwar Allah ita ce ta je ta sami Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce da shi, ya ma'aikin Allah, na ga kamar duk kara mai saboda rashin Khadija. Sai ya ce, na'am, ai saboda kasancewarta uwar ‘ya'yana ce kuma mai kula da gida. Sai ta ce, ba na nima maka aure ba? Sai ya ce, ku fa mata kun fi kowa tausayi game da wannan. Sai ta ce ta nema masa auren Aisha da Saudatu. Aka fara ɗaura auren Nana Aisha sannan Nana Saudatu. A wannan lokacin Nana Aisha tana da yar, wato tana yar shekara 7. Nana Saudatu kuwa ta riga ta manyanta domin ta cika shekara 55, wato ta ma girmi Annabi da shekara 5. Don haka Nana Saudatu ta ce ta fara tarewa a gidan Satun a Maka, ita ce ta fara tarewa a gidan Satun a Maka. Ita kuma Nana Aisha radiyallahu anhuma sai da, wato radiyallahu anha, sai da ta yi hijira, wato sai da aka yi hijira zuwa Madina ne ta tare. Koyinta da Annabi, wato koyinta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Saudatu mace ce mai ibada da taƙawa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallar dare, sai kawai ita ma ta tashi ta yi alwala ta bishi ba tare da ya sani ba. Sai da gari ya waye take cewa da shi, jiya da dare na bi ka sallah, sai ka yi wani dogon ruku'i, wato sai ka yi wani dogon ruku'i da ni har sai da na riƙe hancina kada jini ya zubo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi murmushi. Ta bayar da kwananta ga Nana Aisha radiyallahu anhuma, wato Nana Saudatun da Nana Aisha radiyallahu anhuma, wato ta bayar da kwananta ga Nana Aisha. Nana Saudatu radiyallahu anha ta nuna kyakkyawar hanya ga mata wadda za su yi amfani da ita su yi maganin wata matsala da takan faru tsakanin mace da miji. Wannan hanya ita ce mace ta sauke wa mijinta wani haƙƙi nata domin su ci gaba da zama. Yayin da shekarun tsufa suka yawaita ga Nana Saudatu, sai ta fuskanci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana matsawa kansa wajen raba kwana da ita. Sai ta ji tsoron kada ya ga ba zai iya yi mata adalci ba ya sake ta. Don haka sai ta bayyana masa cewar ita fa tsufa ya sa ba ta iya abin da wato ba ta iya yin wani abu ga mijinta. Don haka ba ta da buƙatar kwanan nan, ta barwa wato ita Nana Khadija. Ta tabbatar masa cewar ta yadda wa kwananta ga Nana Khadija. Allahu akbar. Idan wata mace ce, wato idan wata mace ta ji tsoron tawaye ko kau da kai ga mijinta, babu laifi gare su su yi sulhu a tsakaninsu, wato domin sulhu abu ne mai kyau, yin sulhu shi ya fi. Rasuwar.
Nana Saudatu. An ce Nana Saudatu ta rasu a ƙarshen halifancin Sayyidina Umar. A wata faɗar kuma an ce ta rasu ne a cikin shekarar hijira ta 54, wato a kimani, wato a cikin halifancin Sayyidina Muawiya kenan. Ta fifita lahira maimakon tara abin duniya, wato ta fifita lahira maimakon tara abin duniya. Nana Saudatu ta kasance mai yawan tunanin lahira, mai begen shiga aljanna. Wannan ya sa ba ta tara abin duniya, duk abin da ta samu lahira take nema da shi. An rawaito cewa wata rana Sayyidina Umar ya aika mata da dirhami mai yawa a cikin jaka. Sai ta ce, "Menene wannan?" Sai aka ce, "Kuɗi ne, dirhamai." Sai ta ce, "A cikin jaka sai ka ce dabino?" Sai ta sa yarinyar gidanta ta kirawo almajirai ta rabar musu. Nana Saudatu kenan. To wannan shine ƙarshen tarihin Nana Saudatu, ɗaya daga cikin wato uwar muminai, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anhu. Wassalam, ku ta lafiya. Kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku a ainihin tarihin nasu ɗaya bayan ɗaya daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. A nan gaba insha Allah za mu kawo muku tarihin Nana Aisha bintu Abubakar, Nana Aisha bintu Abubakar radiyallahu anha. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a shirinmu na gaba.